Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. Bar mu fara ƙasar Congo, inda wani babban jami'in hukumar da ke kula da ƙara haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya kamata su fara bincike akan kisan gilla da aka yi a ƙasar Congo. Sai kuma a can Majalisar Ɗinkin Duniya, mai gabatar da ƙara na babban kotun laifuka na ƙasa da ƙasa Fatou Bensouda ta ƙara nana ta kiranta zuwa ga ƙasar Amurka da ta miƙa waɗanda ake tuhuma da kisan ƙare dangi a lokacin yaƙin basasa a yankin Sudan na Darfur. A can kuma a ƙasar Morocco, ɗaruruwan mutane na ci gaba da yin zanga-zanga a garin Al-Hoceima bayan da faɗa ya ɓarke tsakanin matasa da kuma 'yan sanda. A Afirka ta Kudu kuma, wata guguwa mai ƙarfi da kuma wutar daji mai yawan yaɗuwa sun kashe mutane takwas. Ivory Coast, wani shahararren mai zane-zane Samir Zarrur, wanda kuma kwara ne amma yanzu ɗan ƙasar Ivory Coast ne, yana bikin nuna gwanintarsa da zane-zane da ya kwashe shekaru 50 yana yi. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.